Aha. Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. We come in peace. Kuma ina ce muku welcome, our brothers and sisters and friends. And I see some enemies. Enemies ina kuma ina ce muku welcome to Qibla FM. Hey, na ce again, I say peace, salam to brothers and sisters and friends. And I see some enemies. Suna na Fuadu Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu na akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka aiki da mu tun lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, you welcome to call in and say a word or two. Again, website mu shine www.qiblafm.com. Da sun ji Fuadu Umar, hey, wasu sai suna cikin suna girgiza, wasu kuma sun san kamar za a faɗi gaskiya. Roll it, let's go yanzu nan. Awesome. Na ce muku welcome to Qibla FM again. Sunana Fuad Umar. Back in the days, a while back, an samu wani legend, wani bawan Allah mai suna Malcolm X. Aka kira Malcolm ya zo ba da wani speech. Da Malcolm ya shigo cikin wannan hall, shegan ga mutane an cika, jama'a an cika. Ya duba left, ya duba right, ya duba center, sai ya hau kan staging. Da ya zo sai kan staging zai yi magana fawo jama'a an ba shi wai zo ya yi magana. Tsakanin shi da mutane shi yana gan kaman ga wato bakaken mutane an tattaru, za a ba shi dama yi magana. Sai Malcolm ya soma magana, ya ce wai, "Mr. Moderator, brothers and sisters and friends," sai ce wa mi, "I see some enemies." Ta wannan lokacin shaka fara dariya, mutane na mamaki, shin me Malcolm yake nufi nan? Gashi na an kira ka Malcolm ka zo ka yi magana, ga mutanen ka wurin nan bakake an cika, ana so a ji wani magana da zai kwanta musu da hankali. Sai ga Malcolm ka zo kana batun wai mai wai kana musu barka da warhaka, sai ka ce barkan kuma da fatan alhairin kana yi da wato ‘yan wayenka, brothers and sisters and friends, da abokannanka. Sai kuma ce na ga kuma wasu makiyai. To now su wani makiyai Malcolm yake mean, su wa yake nufi? Malcolm na gaya musu, ya ce wa duk lokacin da ka gan jama'a an yawa gabanka, kana kallo wasu na suna kara suna yabanka, sun ga sunan dai gabanka, yan masha Allah, yan kaza kaza sun cika gabanka, ko ba shakka makiyanka kuma sun samu kujeran zama. Abinda Malcolm yake so ya tura cikin kan wannan crowd kenan, wai ba shakka makiyanka sun samu su kuma kujeran zama wannan wurin da aka zaka zo ka yi magana. Waɗanda suke karan da suke yabanka duka, makiyanka sun samu kujeran zama. Wannan magana na Malcolm X maganan gaskiya ne. Rayuwa ne na bakin mutum, musamman Africa, Ghana, Nigeria, Niger, Benin, Cameroon, South Africa, ina ne, rayuwa ne da bakin mutum. Suna da wato interest da wato lokacin zuwa su zauna su praising ka, amma makiyanka ne ba su son batunka. Amma sun maka kilari, sun praising ka, sun yabe ka, amma they don't like you. Shi yasa na rubuta na ce mai, your enemies will always be there. Duk inda kake, duk inda kike, in kana magana ko me kake yi, wani celebration ne, in abuyoyinki suka tattaru ne suka zo in their numbers, ko cikin dakinki suka zo suka zauna, ba shakka cikin wannan abuyoyin nan akwai makiyanki cikin ta zo wurin, tana zaune cikinsu, tana nan tsakaninsu. Suna na Fuad Umar, ni ke ga muku wannan magana. Haka nan ne. In ka kira abokanai suka zo maka gida da yawa, suka zo su nawa, su 10 ne, su kaza ne, to kaka yi samani kamar dukkan abokanan da suka zo rinka nan masoyanka ne. Karya ne, makiyinka suna cikin, sun take seat, sun zauna. Komin dogon gemun mai shi da zai tara, za su tattara maka da dogon tasbansu. In sun shiga wurin nan suna da yawa gabanka, ba shakka makiyanka suna cikin wannan crowdin nan.
Za su zo su zo ko sallah za ku yi, da ka kare ba da sallah kana fuskantar masallaci, in kai limami ne, sai ka ga mutane sahu gaba su kaman 30, to ba shakka makiyanka suna cikin sahu gaban nan, sun zauna wurin nan, sun kabbara, sun kabbara o, amma makiyanka ne. Baki mutum rayuwar shi kenan, rayuwar shi kenan. Me yasa kuma wayannan makiyai da ake maganin su, ya ke ya gane su? Ganewan mugun mutum, makiyi, bakin mutum na Africa aiki ne mai wuya, yana da wuya ƙwarai. Abin da yasa yake da wuya, kaga in ana buga ƙwallon kafa, ƙwallon kafa shi a samu team A sun sa riguna jajjaye, team B sun sa riguna farare. To kagan bambanci. Amma mugun mutum, baki mutumin Africa, mutumin Ghana, mutumin Nigeria, musamman Niger, Togo, Benin, in za su yi maka makirci suna sa rigan waɗanda yake na masoyinka, masoyanka, rigunan da suke sawa, shi kuma bakin mutum Afirka zai sa ya zo kusa da kai. Shi bakin mutum ke nau mugun halin shi, mugayen mutane ne, hasada, nukura, bakin ciki ya sa in za su zo su yi maka mugunta, za su sa riguna na masoyanka ne, na masu maka fata alheri, she su masu sa wannan rigan su zauna sahu gaba su yabe ka. Amma no, cikin wannan mutanen nan, enemies nan kenan, makiyan kenan, za su ɓoye kansu, za su ɓoye kansu su zo su zauna sahun nan. Kai, su ma za su fara kiranka, suna ta, "Hey, na kiran duba lafiyanka ne, a ya kake?" A a a bakin mutum kenan. Malcolm na waking su up wannan lokaci, na gaya musu kaman your enemies, they will always be there. Sai sa da yake sallama, yake magana, shi ya ce me yana sallama zuwa gawa Mr. Moderator, brothers and sisters and friends. Sai ya ce, "I see some enemies." Wannan da ya ce ya ga wasu makiyan, wasu ba su gane ba o. Suna gan kama gashi kowa sa riga kala ɗaya, bakake mutane zauna, wani magana kake yin ga Malcolm? Wani magana kake yin ga? To Malcolm ya gani bakin mutum. Gashi nan ina nan, sai wasu suka fara kira na, wai, "Brother Fuad, wato yanzu ka gane mutanen mu Najeriya ko?" Na ce, "Me kake nufi?" Sai ce wai ai kai baka sani ba, wani lokacin ka ga wani ya zo yana karanta Alkurani ko ya karanta hadisi, sai ka doke shi mutumin kirki ne, ka ta yada mai shi, kana ta praise mai shi, kana ta daga mai shi. Amma ina so ya ga mini fa, a Najeriya ka ga mutum, in ka ce faɗi maka gaskiya, ko Alkur'ani ka bashi zai yi riƙa Alkur'ani nan, wallahi ya yi maka kariya. Amma ka gan shi malami yana shugabanta masallaci, yana gaba na ba da sallan juma'a. Amma wai wallahi inda kuɗi na ciki, kuɗi yana ciki, in ka bashi ko Alkur'ani, ya daga Alkur'ani na yi rantsuwa, ya yi maka karya. Shi na ce mishi abin da ya sa wannan lokaci ni nike ba su benefit of the doubt, ni ban sani ba, ban san haka life su yake ba. Daga Ghana za ka samu irin wannan mutane, ka kansu ka bani malami ne, ya hau kan mambar ya maka karya. Kuma in za ka yi an ko suna za ka yi, in kai invite su, in suka zo suna, makiyin ka fa shi ke zuwa wurin sunan ka ma farko, shi da zo farko. Bakin mutum kenan Africa. Makiyanki su za su zo wurin sunan ma farko, su zo su zauna gaba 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 gaba, kafin a zo wurin masu suna wurin nan sun take position. Sai ka zo ka wance tana so na o, wani yana so na, duba ya zo nan da sauri, karya ne, ya zo shirya bubu wangani, ya sa abin da yake ciki. Bakin mutum ke nawo ba su so idanunsu ya ki ya ga wani na gabansu, idanunsu ya ki ya ga wani yana gabansu. Da ya buɗe idanun shi ko ta buɗe idanunta ta gan kamar wancan tana gaban ta, to shikenan ta samu aiki yi, aikin da ba biyan kuɗi. Shi ne mai a bata wancan bauya Allah da a bata ta, ya za yi a dai bata mata suna, bata mishi suna, a bi da shi nan a ce shi kaza ne. Baki mutum Africa, wannan na za ka da wanga rayuwa, ina za ka da wannan rayuwa, wannan rayuwan? Kaga wani na nan Shi gan kamar a wance wani ya ci gaba, yana nan, kai ya zai da shi, bari mu bata shi, bari mu bashi sunan banza. Amma kai yanzu ga za a ƙwace arzikin nan ne a baka ko a baki, haka za yi maka. Kana nan Najeriya misali, ka masu rayuwanka yana da cikin sanani, amma sai ka tambaye kanka me yasa wai wani na bayan teku wanda baka taba gan shi ba, ka san takalmin shi ma wani kala bane, ka ce shi ne za ka ta bin shi, wai za ka doki sauran rayuwanka ka nuna mata kiyayya, ka nuna mishi kiyayya. Bakin mutum kenan, bakin mutum kenan. Your enemies will always be there. Ka gan su tun inda ka gan sun cika gabanka. In aka ce maka wayan ganga mutanen Najeriya ne, wayan ganga mutanen Ghana ne, wayan ganga mutanen Africa ne, to makiyanka suna ciki. Wayan ganga bakaken mutane ne, to ba shakka suna cikin enemies kenan, suna zaune gabanka. Su yi maka tabe fa, su yi maka tabe, su yi maka tabe. In sun yi karance karance kuma sun karantar maka ayoyi na addu'a, amma kariya suke yi, kariya suke yi. Haka kuma za ka gan ga mace, mace mai ƙarfi ido wanda ke tana son ta dace cikin rayuwanta, tana put things together, ta samu wani idea, wani ra'ayi, kamar ba ta zaman kashe wando, za ta yi sana'a. She ta ce za ta soma sadda wasu abubuwa. Mu ɗauke shi kan Facebook, za ka samu wasu sisters suna ciniki, suna sadda abubuwa. To cinikin da suke yi don su rufe kansu asiri, za ka gan kuma ga wata mace na nan, ita cikin rayuwanta ba wannan ci gaba, kanta nan ba wannan ideas, ba ra'ayin nan ciki kanta nan, mugunta da abata mutane, sauran mutane shi ke cikin kanta. To ita da ba ta ta yi wannan aikin nan, ya kamata ta duba ta wani anya za ta bata ma wancan aikinta. Ga wata bauyan Allah, recently labari ya kai to Cable FM. Wannan bauyan Allah ta samu labari wata yarwata tana ciniki, tana sada abubuwa kan Facebook, Instagram da sauransu. Tana ciniki kuma aikinta na ci gaba. To amma ba ta son ci gaban wancan bauyan Allah nan, amma ita kuwa ba ta yin, ba sana'anta ba ne. Amma wanda ke yin nan yana damunta, ta waye gari ta gan kaman kai ana saye kaya wurin wance, wance na sai da kaya ana saye. To ga wani makircin da suke yi ma junansu. Wanda ba ta da iko ta yi wannan aikin nan, sai ta kira mai sadda kayan. In ta kira ki, sai ta zo da wato riga na masoya ko na masoyi. Wance, ana samu labari kina sadda kaza kaza kaza, a kayan suna da kyau, wannan kayan nawa ne? Wangan ga nawa ne? Da ka gaya mata pricing, kin gaya mata pricing, sai su je su sake rigansu, su fara yadawa cewa kamar wance barauniya ne, kayanta duka na da tsada, wallahi ana sayar da shi nan kuɗi kaza, ita tana sayar da kaza, ka ku sai kaya wurinta. Kagan ba ta zo da niyan ta zo ta sai kaya ba, a'a, ta zo da niyya ne ta samu ta ba ta aikin nan, ta damage wannan aikin nan. Ba wai za ta sai ba ne, ba ta da interest ta sai, ba ta da ma wannan kuɗin ta sai. Amma kun gan tricks da ta zo da shi, tana mata magana, na zo na son gane prices kayanki, amma ita da kanta ta san kaman ba ta da sidin da za ta sai kayan da shi. Amma kun ga tana neman ta gane prices nan, tana son ta gane information da details na shanin aikin nan. Don me? Ta je ta bata ta da shi, ta bata kasuwan, ta ce kayan ta bai da kyau, ta taba sai ga yanda kayan yake, cinikin ana overcharge, ana kaza kaza. Amma kin ga wannan ba dole ba ne ta je ta sayo. Amma mindsetin bakin mutum kenan, mutumin Africa, mutumin Africa, duk abin da kake yi inda yana ci gaba ne, a ya kamata mai shi ya try bata shi. Amma wanga mindset ina zai kai su? Ina zai kai su? Bai kai ka ko ina wo. Wani ka gan shi somewhere in Africa, ya gaji, ya fito kauyen shi, yana fata shi mai je Turai, America, Europe, wani wuri. Ka gaji, amma ka gan kaman me shi frustration shi Bai gane wa me yasa wato rayuwar shi ke da wuya, yake cikin wahala. Domin ƙarfin shi duka shi da na ya bata yan gaba ne. Karfin shi duka duka kenan. Ka gan shi ya sa maka fari fari jallabiya, ya riƙa tasba da sauransu, amma ka duba rayuwar shi bai ci gaba wo. Sai ka tambaye kanka menene duka, domin ƙarfin shi, energy shi ya sa na ya bata dan shi. Na dai aikin dan shi, ai wani abu dai da dan shi, shi da a bare ci gaba, bai so, bai so. Sun hit wato roadblock ne, rayuwarsu ya pause, ba advancement cikin. Suna wish kaman su ne kai, suna wish kaman su ne ke, amma mai shi da ke, you cannot be that person. Amma mai shi na so, yana wish kaman ah, da shi ne wani. To bai ya zama wani nan, ya kamata wani nan su ƙoƙari su bata shi, domin you cannot be that person. Hankalin bakin mutum kenan, mindset bakin mutum, mutumin Ghana, Nigeria, musamman Nigeria. Wankan ga bai ya zamo shi yo. To ya zai yi? Shi na kasa, sauko ku zauna kasa tare mana. Hankalin kenan, ina zai kai ka? Ina zai kai ka? Yana wish abin da wani kake da shi a ce shi yake da shi, amma da yake shi bai da shin nan, ya kamata ya kirkiro wani sana'a ya ba kanshi. Sana'an shi shine na abata, domin shi bai da shi o, ba ta da shi. Ta ji wa kina America, kin gini Ghana guda biyu uku, kin gini guda biyu, ko a kin zo America shekaran jiyan ga, kin zo kin sai kasa kin gini. To ita tana American ga 10 years ba ta sai kasa ba, balantana ta yi gini. To ita aikinta yanzu shine waɗanda suke zuwa shekara ɗaya biyu suke sai kasa suke so ma gini na, bari ta bata su, bari ya bata su, su bata su. To amma kai shekarun da kake doka da energy da effort, safiya da rana kana yawo, ka zo kana son dai ka bata wannan mutanen nan, kai za a ƙwace wannan gidajen su na baka inda kake somewhere in Africa. Za a ƙwace a baka na ce karɓi, ba ƙwace a baka, nasu ne, kai neme naka, nemi naki. Amma ka gan kamar suna da passionate wurin wato abata, wurin abata. In ka zauna wani na tambaya na, wai Brother Fuad, me yasa suke haka ne? Na ce I don't know, ni ban sani ba, amma na discover kamar gaskiya ne, lifestyle su ne. Shi yasa wato Malcolm X shi ya gane wannan abin nan back then, long time ago. Shi yasa yake sallama yana refer to wato makiya. Ko ku 1 million ne kuka tattaru gaban shi, in zai muku sallama, shi ce yana sallama zuwa ga abokanan arziki, ‘yan wayen shi. Shi ce mu kuma ya gan wasu makiya, makiya ya gan su. Amma lokacin kuma kowa sa iri riga ɗaya fawo. Amma kun ga magana Malcolm, kowa sa iri riga ɗaya, kowa kuma da ke gaban shi kuma za ce bakake ne. Amma she ya ce ya gan kuma makiyan yana nisa ma ya faɗi, domin ya san ba kan da za yi bakaken mutane su zo su surrounding ka, su surrounding ka, su ce maka kamar duka masoyanka ne. Karya ne, karya ne. To irin wannan yardan nan yana da asari. Mutum kana da irin wannan yarda yana da asari. Wani na nan ma in ya zo kusa da kai, kai za ka tausaya mishi fa, ka bashi wani kuɗi ma kamar wani je ka ci abinci, domin ya sa riga, ya pretend, ta pretend kamar ita nan masoyi ne ko masoya ne. Ana gaya muku. Sai ka kuma ka fall for wannan abin nan, ka samani kamar it's true. Amma your enemies will always be there in the crowd. Ko wherever you are, ka gan kaman enemies ka nan, they will always be there. Ko diyanka ne, kin samu wani aihuwa, kika kira abokan abiyoyi a zo suna, in su guda guda 10 suka zo wurin nan, ba shakka cikin 10 nan akwai makiyanki ciki. Kaki fidda samani ko ta zo ta baki kyautan wani gift ne, kaki ya yaudare kanki ki ce kaman wanda ta kawo babban gift nan babban masoyanki kenan. A karya ne. Suna pretend sosai, sun ya buga irin wannan games nan. Amma on Cable FM we come in peace, we come in peace. Muna gaya muku gaskiya ne, gaskiya muke faɗi maka. Wani na nan gaskiya yana mishi daci fa, ba abin da yake easy ba ne. Balle irin wa'anda yake suna ci Da irin wannan anyan da yake, kun gane, in mutum ya ji Fuad Umar ya sallama, jikin shi na rawa. Take kamar jikin shi na rawa, yana kara, yana kira matan, "Ajiya, ajiya, a bani ruwan sha, a bani ruwan sha. Fuad Umar da ya soma magana o, ajiya, a bani ruwan sha." Kun gani reaction kenan. Amma independent minded people, peace loving people, suna take seat, su yi murmushi, su samu abinci mai daɗi, suna ci, suna process maganan nan, suna ci, suna process maganan nan. Kagan they're so funny. Yau in ke mace ne kina sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ko a kai namiji ne, ka je ka fita inda kake, ka je ka nemi ka dan ka ci, sai ka samu wani idea kamar za ka so Masar da kaya kan misali Facebook. Da ka zo ka shirya suna mai kyau, ka ba shagonka, ka so Masar da wannan kayan, za ka samu wasu na nan sun fara reach out to you, suna so su gane, kai, rigan ga nawa ne, wandon ga nawa ne, shi yasa ya kake aika kayan, za ka aiko ni nan, ya kake yi? Mai shi ya maka tambayoyi, ta maka tambayoyi, ta miki tambayoyi duka, ya kare, ta kare, ko zare ba ta saya nunki. Bayan tambayoyin da za ta kira ki tana miki na wannan kayan da kike sayarwan, nawa ne wannan, nan na sai wannan, nawa za ki bani nan, ta kare wannan tambayoyin nan duka kaf, ko allura ba ta sayi hannunki. Me ta zo yi? Ta zo ne da riga ta deceiving ki, ki samani kaman she's a potential customer, amma the enemy will always be there. Makiyan ta zo, sun zo, kowane irin shiri ne da siffa ne sai sun zo. Idan kana kominka, kaka yarda da bakin mutum, mutumin Africa, ka gan shi yana kasa, yana kasa, yana lumbewa cikin wani ruwa, kaka je ka dogo igiya sau sau sauri ka ce za ka cire shi cikin ruwan nan fau. Kai wasa, zai ja ka kada shi ka kunje cikin ruwan nan. Shin da yake nan, wani kada ya kama kafan shi cikin ruwan nan, wani kada ya kama kafan shi. In kai wasa, ya ja ka kai kada shi duka kunti. Ta tausaya mishi, ka fi kamar wannan life shi na da little difficult, bari ke help shi, be kind. Ya deceiving ka, ta deceiving ki, ta deceiving ki. In ba ka ta kaka mutum zai zo, misali yana somewhere, inda yake shi kuma yana so ya samu wani abu help family shi, ya ce zai so Masar da wasu jallabiya ne ko wasu abubuwa. To wani abubuwan ya so mai na sayarwa, kaga wato most of mutanen da za su kira shi suna mishi tambaya game da wangan ga nawa ne, wangan ga nawa kake sayar da shi, shi yasa su wa ke yi, na ke yin shi, shi yasa kaza. Ba wai zai sai bane, ba za ta sayi bane. The enemy will always be there. Makiyan na ya zo, ta zo. Bayan ka gaya musu ka kare, sai ka ta duban wayanka, shin wani ya kira zo sai rigan? Shin wance ta zo ta sai zanin nan, wato abin wuyan ta zo ta sai? Pup, ba ta sai. Kana nan kuma sai ka fara ji wasu sun fara bata maka business ka, suna cewa kaman abin da kake sayarwan ga kana overprice, abin da kake sayarwan ga wanga na sayar shi kaza, kai kana sayar shi kaza, abin da kake yin ga kaza. Dukkan nan wannan makiyin da ya kira ka yake nema ya gane, ya zo da siffa kamar ya zo ya yi ciniki da kai nan, shi ne ya zo maka da jersey, riga, kamar masoyinka mai son ka ci gaba ne. Nan Qibla FM muna keep magana 110%. Muna keep shi 110%. Mu ga maka gaskiya, mu ga maka gaskiya. Wani ya ce wai, "Brother Fuad, me yasa kake da yawan faɗin gaskiya kana?" Mun shi na bashi mamaki, me yasa kake yawan faɗin gaskiya kana? Sai na ce mishi domin ina ni ke sai abincin kaina in ci, ni ke sai ruwa nan ci. To kaga in mutum in kai kake ma kanka wanga abubuwan nan, baka duban wani shakki wani gefe ga maka abin da zaka faɗi fau, baka yi wannan abin nan, baka yi wannan abin nan. Kana magana ne straight, yadda ka ga abu haka zaka aje shi, baka bi wani left or right, direct zaka aje maganan nan. To she sa ne, she sa makiyi kowane lokaci kai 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 duba Wasu mutane kuma she su duba in suka samu wani jama'a, in za su yi wani buƙata ne, she jama'a aka zo da yawa. Eh, na yi jama'a o, na yi jama'a, duk mutanen da suka zo, hey, ajiya, da yawan su makiyanki ne. Da yawan su wurin nan ba su zo su taya ki murna ba o. Ba su zo su taya ki murna ba, makiya ne. Da yawan su makiyinka ne. Believe me, da yawan su makiyinki ne. Baki mutum kenan, shi yanda yake kenan. Ta gan shi bai da komi o. Wanda zai zo yana ya doki effortin shi da energy shi ya ce wai zai bata wata bauyan Allah domin ya ga tana ci gaban nan. Je kai bincike shi, shi bai da komi o. Shi bai da komi, bai da wani abu. Na put muku challenge, ku je ku yi wannan. Duk wanda kuka gan kaman ya sa energy shi yana so ya bata ma wata bauyan Allah sunanta, ya bringing ta wato cikin dauda, je ka yi binciken shi, bai da komai. Ko ina ke, ko American yake, je ka yi binciken shi, bai da komai, komai bai da shi, bai da shi. To kun ga irin wannan mutane su suke da irin wannan energy now, suna da irin wannan abin da ka gan shi in Nigeria kuma ne, in somewhere in Africa ne, je ka yi bincike, ka gan kamar bai da wani abu, bai da wani abu. Kai, ko gidan turu ma na aka ce, je ka duba mafi yawanci bakaken mutanen da suke zuwa wurin masu turu su ce wai a yi ma wani kaza, a yi ma wani kaza nan, wanda ba su da shi nan kenan su suke so a bata waɗanda suke da shi. Je ka tambaye masu boka, masu turun nan, in aka zo wurinsu, su wa ake zuwa a ce su je su bata mai shi? Ana zuwa a ce su bata waɗanda suke gaba ne. Use your common sense, ka gane. Ana zuwa ce musu wani kazan ga wance kaza, ai in mace ne, a wance kazan ga ta samu mijin aure, ta haihu yara uku, yanzu kuma za ta kara na huɗu, ai ni kuma ai mini dariya, ban samu ko ɗaya ba, kai a hana ta haihuwan. Rayuwar su ke nau. Duk waɗanda suke zuwa wurin nan suke so a bata wani duka, to wa'annan mutane da suke so a bata sun nan suna gaban su, suna gaban su ne. Shi yasa bakin mutum bai bata wanda shi ya fi shi, suna bata wanda suke gaban su, su suke son su bata. Ba kamar mutum ko jallabiya ma ke sayarwa da wasu takalmu nawa, ka kira shi kana neman prices, ka gane nawa yake sayar da kayan nan. Bawan Allah ya koro maka adadin kuɗin da yake sayarwa, sai ka tashi kuma kuka je kuka ɓoye, kuka sake riganku, kuna son ku bata ma bawan Allah kasuwa. Da yawa ana musu wannan abin nan kan Facebook. Mai shi ya gan kaman cinikin shi ya zo ya seize, kayan shi kuma bai move. Wanda suke kira shi suke mishi daɗin baki, suke tambayan prices nan da yake samani kaman potential customers nan, so suke mishi haka nan, su suke miki haka nan. Sai the enemy will always be there. Ya so ya gane what you doing, what you up to. Makiyin ke ya so ya gane wannan abubuwa. Yasa the great Malcolm X ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Kakan wanga maganan Cable FM kenan nan zaka ji maganan nan raw haka nan direct, mu gaya maka wato gaskiyan magana, black and white, ba ragewa ba karawa. Kai, ko Facebook ga da ake cikin Facebook, wani na nan shi kiyayyen shi kuma inda ya kai ne yana yawo ne, wani zai yi zai zo yi wani video, to ba zai je duba video nan how many shares da like zai samu. Wallahi duban kana samun like too much ko shares too much, kai shi kuma ya samu aiki yi kenan, bari ya bata wani menene wai like da shares ya yawa. Facebook ga fau Facebook abin da ake yi mutum ka sai suke kai ko kashi kake yin somewhere in Africa, in kana da waya za ka kunna kana surutun kau. In wani in aka so ma share, ana like, ana like, in yayi yawa, wani na nan kuma shi ma ya samu kiyayyen da zai yi aikin kiyayyen da zai yi, wani ko wance, kai, an like ki ya yawa ƙwarai, shares ki ya yawa, kai bari mu duba yana za mu kwaba miki kashin kare, kwaba miki kashin kare kawai. Wanga mindset ina za su da shi nan kenan fa. Kibla FM nan kenan za ku ji maganan nan yanda yake, ba kara ba ragewa. An faɗi maka gaskiya, an faɗi maka gaskiya. Tun.
Lokacin da muka ji kuka ji mun zo da mu shiri nan, mun muku alkawali mun faɗi muku gaskiya 110% black and white, ba ƙara ba ragewa. Ni kuma suna na Fuadu Umar, mun keeping shi real. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala, ko kuma nambobi mu da ake ɗaukawa kiran mu. Duk lokacin da muka shirye muka buɗe phone lines, in kana da wani maganan faɗa ne, za ka kira ka faɗi, ba sai ka ra'ayi da maganan mu ba, kai kuma kana da naka fahimta, amma a yi shi in a friendly manner, a yi shi in a friendly manner, a faɗi kuma gaskiya. That's it. Ina muku sallama, ina ce muku again, salam to brothers and sisters, family, friends, and I see some enemies. Suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have.